Assalamu alaikum ya hujjatun nabi. Assalamu alaikum ya ushaqan nabi. Assalamu alaikum ya ahbabul Mustafa. Watan ina taya mu farin ciki, farin ciki wanda yake ba shi da adadi. Da farko dai ga magabata a zaune, ina neman izini a bisa cewa abin izini zan ɗan ce wani abu kaɗan daga cikin wannan hallara wacce take mai albarka. Allah ka mu da shugaba. Malam, Allah ya ƙara masa kusanci da masoyinsa. To, ala ayyi hali, wallahi shi kansa wannan zama da muke yi, wato duk ina masala irin ijtihadi irin na malam. Wannan duk abin da ga arewa malam shi, wato ina ƙarƙashin soyayyarsa da sayyidina Rasulullahi da kuma ijtihadinsa da bibiyar bayan Allah. Duk wanda ya zauna da malam ya san al'amarin malam yadda ya kasance. Shi yasa yana daga cikin babbar watan wani tambihi da zan mana da jan hankali da cewa wannan hanya da malam ya ban mu a kanta, to lalle mu kankame ta da kyau kuma mu gode wa Ubangiji. Yanzu za mu ga misali ciratuwar malam ya mu shi kamar yadda akwai littafi da makaranta gurin malam na Jawharatul Nabi. Da kansa malam yake cewa shi wali baya cika wali, wato sai ya ciratu, ma'ana sai ya fusku, ko sai Allah ya karɓe shi zuwa rahamarsa. Shi za ka ta ganin ayyukansa suna bayyana. Yanzu za ga me ke faruwa kaɗai ziyarta irin ta malam da ake zuwa ane masa kaɗai ya isa ka san cewa ba abun da ya dace da mu irin mu tsaya akan soyayyar manzon Allah da ijtihadi. Kulli yaumin a yanzu nan hala wallahi ba zan mamaki ba in ka je raura ta malam za ka tadda wani ya tafi fa yana addu'a a gurin. Me ba da wannan? Kulli yaumin da yamma ka je za a gani, da safe ka je za a gani, da daddare ka je za a gani. To wannan kaɗai ya isi cewa lalle mu kanmu mu shiga taitayin mu a bisa cewa wannan hanya da malam ibon mu a kai mu miƙe a kanta. Kuma malam ka duba irin ijtihadin da malam aka dinga yi a ɗebe mu ziyarar nan waliyai wanda sun rasu da wanda suke a zahiri da malamai lungu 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 haka aka tai. Wayannan fa duk su ne fa gashi al'amuran abin da ake ciki. To Allah ka ba mu da shugaba. Allah ka ƙara malam kusanci da sai na Rasulullahi. To ala ayyi halin, wato kafin ce komai ni kaɗan zan taɓa saboda su Malam Hassan yayyanmu ne. An fahimta ko? Za a ga cewa in ka duba, amma wannan wata fahimta ce wacce na fahimce ta kamar mai nazari ta kusan bi ni'matin lahi. Za a ga cewa ita makarantar malam, wannan makaranta tamu, ko da ba aji aji ba ce, to za a ga abin da take kai ɗabaƙa ɗabaƙa ce. In kai nazari dogo, ni ta kusan bi ni'matin lahi na yi tajariba, na yi nazari kuma na ga haka ne. Watan za a ga cewa ɗabaƙa ɗabaƙa ce yadda aka riƙa karatu a gurin malam. Kamar tim tim ne, akwai kaza kaza, akwai wasu jama'a da suka haɗu wani gungu, bayan sun yi iya abin da Allah ya sa suka samu, suka tafi, wasu suka zo. To a haka Malam haka take, ko da ba a ce ga aji ɗaya, aji biyu, aji uku ba, domin za ga cewa farkon almajiran malam su ne abokansa ɗabaƙa farko. Akwai kuma ɗabaƙa da ta zamanto cewa wanda ma suka karatu a gurin malam su ne irin wa'annan bayan Allah wanda suka ringa, wato akwai wasu mutane da wasu lokacai aka yi a nan titin ƙoƙi wanda suke sai da suke tura wannan kura, suke sai da kunun sanyi, shekaru kunun sanyi mai zaki. To an yi shekaru da yawa an yi su. To su ma wannan akwai sanda a makarantar malam sun rinjayi dukkan kusan ɗalibai a makarantar su ne an yi wa'annan. To shi yasa ta nan ya irin fahimtar da Allah ya musu da gano cewa waɗanda suka dinga karatu a gurin malam ɗabaƙa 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 haka suke tim tim ne gungu haka, wannan sun yi sai su tafi, sai Allah ya kawo su haka aka dinga haka har kuma zuwa yanzu. To Allah ya saka musu da alkhairi, wanda su ne sabiquna. Dole dukkan tarihi da za a yi da bayani sai an faɗi na farko waɗanda suka yi abubuwa, kamar yadda za a ga an tashi tarihi na shugaban halitta sai an faɗi mazaje wanda suka assasa abubuwa da aikinsu. An fahimta ko? Wannan su ne farkon wanda suka fara assasa abubuwa kuma ya to duk abin da zai zo baya sai an yi magana a kansu. Kamar yadda za a ga cewa waɗanda suka yi jirgi misali a raina keke, haka za a raina keke ba, haka ba za a raina mashin. To haka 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 tafiya take yadda ɗabaƙa take. Allah ya mana albarka. To ala ayi halin, ni akwai Malam Mustapha, shi ne wanda yake baban Nura. To shi ne ainihin sababi da ya gaya mahaifina har na sadu da malam. Shi Malam Mustapha a lokacin na shaƙu da shi sosai, domin shi Malam Mustapha mahaifiyarsa wata ƙanwa take ga mahaifinmu, mun saba da shi. Duk da cewa dai ina zuwa gurin malam karatu a wancan lokaci, na raka shi ya zo ga malam, ya mun gaisa da malam kamar zai kamar sau biyu zuwa sau uku a wannan lokacin. Ni kaina a lokacin ba zan fi shekara ko 17 zuwa ko 18 ba. A lokacin muka zo mun gaishe da malam, amma ban taɓa sa littafi a gaban malam ba. A wannan lokaci na rako shi, amma shi ya ina taɓa karatu. Har kuma san da ya gaya mahaifinmu cewa ya kamata ya gaya malam a sa ni a makaranta gurin malam. To shi malam daman tuni sun saba da mahaifina, suna haɗuwa a gurin wanda ake ce masa tsoho mai shayi, wanda yake da ɗan shekaru ya san akwai tsoho mai shayi da aka yi a nan titin Koki. To sun saba da malam to sai shekaru masu yawa. To a nan ne har ya furta wa malam cewa akwai yaro insha Allah yana so za a turo shi ya dinga taɓa karatu. Ce a ya kamata, ya kamata. To Malam Mustapha ɗin nan Allah ya saka masa da alkhairi, da ba ina tare da shi mun saba, ina bin sa haka kamar ƙani kamar ɗa haka. To ice shi ya turo ni ya zo har ya danƙa ni da malam a wannan lokaci. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu kusanci da manzon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. To ala ayyi halin, shi dangane da ilimi na malam akwai wanda yake zahira, akwai baɗina. Dangane da wanda yi haka a zahiri, to ba tsawaita zan ba gaskiya, ni dai zan tsaya ne akan waɗannan malamai biyu zuwa ko uku. Akwai Malam Abubakar, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda har yanzu yana nan a nan ƙofar ruwa. A nan ina nan malami ne babba, wa'inda a can da aka yi addu'a ina jin ko ta shekara ba zan iya ba ko uku ne har ya zo nan ma A lokacin ma wasu mutanen ma ban san shi ba, domin shi da Malam Abubakar da kuma Malam Hashimu, waɗannan su ne zan tsaya kamar a kansu. Duk malam ya karatu a gurin, kuma dukkan su mutane ne masu tawaru. Ina daga cikin tawaru'unsu, ni da wannan guda biyun ban taɓa ganin wani a kansa da rawani ba ma. Gaskiya ban taɓa gani ba. An samu wanda ya gaisa to Allahu alam, ni ban taɓa gani ba. Haka za ka tadda su dai ga su nan ba rawani ba wani kwagiri, haka suke dai cikin tawaru. Inda za ka cewa shi kansa malam duk waɗannan al'amura nasa abin da ya faru zuwa gare shi irin tawaru da kansa malam yake gaya mana ke cewa tun da yake karatu a gurin malamansa bai taɓa miƙe ƙafa ba ko ya kishingiɗa a gaban malaminsa, bai taɓa yi ba. Sannan idan malam ya je da malaminsa zai karatu, ya ce ko hularsa a haka take sai haka yake yin ita, ina sun da kai a haka yake karatu. Mun riski inda yake tawaru, inna tawaru min kisalil mutaqi wanda ya taqi ila al-ma'ali yartaqi. Shi tawaru da kake ganin sa ai shi ne duka ta kansa wata ƙofa ce wacce in ka same ta za ka samu komai. Dangane da kuma kamar magana da ake cewa ta bayani akan malaman malam, ai ita bayani akan malamai ai sunna ce. Za ga dukkan magaba ai cika ce, ai cika ce, kamar nasaba ce ta iyaye, ai cika ce. Za ga cewa Abul Abbas maulanmu, in an tashi bayan za a ce kaji kaji ga malamansa, Shehu Ibrahim za a ce ga malamansa, sai ga ai cika ce, ai isa ce. Yanzu wasu da dama da za ga suna barambaka ma ai ba su rubuta malamansu ai.
Gaskiya ne.
Saboda ai karatun da suka yi ba na nakali ba ne, da ka suka yi shi. Ba su cewa ga su inda suka yi karatu ga wajen ma babu. Ai shi ka rubuta malamin ka ma cika ce, an san cewa ga wanda suka ƙyanƙyashe ka, cika ce ai. Yake cewa Malam Abubakar yake cewa ya yi karatu a gurinsa littattafai ya ce sun kai 100. Ni ya faɗa, ni ina gurin. Ya yi karatu ya ce aƙalla a gurinsa sun kai 100. Yace littattafan tauhidi ya ce bai san adadinsu ba. Ya faɗa, insha Allah ina gurin. Ya yi fannuka domin shi an ce za a yi bayani akan littattafan da malam ya yi a gurin malamai, to dole suna buƙatuwa zuwa kowane littafi sai an ta'arifinsa don ka san menene nauyinsa a musulunci, da kuma wanda ya karanta shi jinjinar da za ka yi masa, da kuma irin wahalar littafin. Shi ne hikima. Ba a ce ya karanta littafi kaza kawai an wuce a kowane littafi menene shi ma a duniyar musulunci littafin tukun. Domin za mu ga ko sanda muke karatu, watan da yawa akwai littafan da muke karanta su a gurin malam, wani zuwa sai ga saboda wahala sai mu koya littafin, sai malam ce ɗauko shi. A wani lokacin da yawa akwai littafan da muke karanta, wala a lokacin muna ganin wahala kawai muke sha, wahala kawai muke sha. Shi yasa gaskiya gaskiya dukkan mutumin da ya samu dama ta karatu in bai ba, wala ya cuci kansa, wala ya cuci kansa.
Gaskiya ne.
Shi ke sa wala ara fi qulubin nas naqasa ko ka naqasal qadiri ala tamami. Da yawa za ga akwai abubuwa da za ka yi su kana ganin kamar wahala, to sai ga akwai sanda za ka zo farki inda rayuwarka za ka zo ka ɗaga wani littafin ka gan shi, na iko a ce wannan littafin na sauke shi, shi kansa ya isa gode wa Ubangiji. To Malam Abubakar mafi yawan littattafan da malam ya yi, domin daga nan ne irin karatun da yake a gurin Malam Abubakar har ya ɗauke shi da kansa ya kai shi wajen malam na Ruwan Ɗorawa. Saboda karatun da iga malam ya yi a gurinsa da yawa, ya ce a'a, sai ya ɗauke shi ya kai shi wajen malaminsa, ya ce ya ci gaba da karatu.
Malam saboda tawaru sai da shekara 1 zuwa 2 bai taɓa buɗe littafi a gaban malamin ba. Har sai da malaminsa da shi ma malaminsa da kyar suka yi izini saboda tawaru da ne fara karatu. To shi za ga da yawa to abin da ya yi karatu a gurinsa, karatu wanda yake mai zurfi, abin da ya shafi fiqh ɗin nan ya yi hakan muktasar a gurin Malam Abubakar. Ishirin nan kanta a gurin Malam Abubakar malam ya karanta ta. Duk da cewa malam yana cewa zan da ya ta sanwa haddace ishiriya a sati 2 haddace ta, haka malam ya ce. To amma ya karanta ta a gurin Malam Abubakar, su wutiriya, su ashariya, duk ya karanta a wajen Malam Abubakar. Su shu'ara har muƙama ya karanta a gurin Malam Abubakar. To a taƙaice kenan Malam Hashimu kuma hatta anwarul Muhammadiyya a gurin sa ya karanta, Muwatta a gurin sa ya karanta, Zuhud wani littafi da ake cewa zuhud a gurin sa ya karanta. To ya yi karatu a gurin Malam Hashimu shi ma wanda yake mai yawan gaske. Amma wannan Malam Abubakar da kake gani, to a nan malam ya yi karatu a gurinsa a dai sha'ani na ilimi na zahiri wanda malam yi sai dai wanda Ubangiji shi ne ya san da al'amari shi ke da kuma wanda ya samu ga masoyinsa, wayannan dai ba kamar su irin karatuttukan da ya abu. To Allah ka ba mu da shugaba, Allah ka ba mu da shugaba. Wannan duka yana ƙarƙashin ijtihadi da malam. Dama domin mai ta'alimi na cewa aljiddu yudini kullu amrin shafi'u wal jiddu yaftahu kullu babun mughlaq. Ina mun ƙoƙari ina kusanto da dukkan wani al'amari wanda yake mai nisa, ne ka sa kai ijtihadi za ka iya samu. Ina cewa kuma bi kadari ma ta ta'anna tanalu ma ta tamanna. Man qara albaba walajan walida. To abin da nake wannan abu bayanin sha'anin malam gaskiya abu ne wanda yake tabaruka sai dai a tsaya iya nan. Kaga ina cewa za a yi ta'arifi za a yi duk ba zai yi ba. Wannan dai zai zama cewa an ce shi mumini kamar wuƙa yake haka, wuƙar fawa in an wasa shi sai ya wasu. Gaskiya wannan hanyar ta malam ita ta ne a ciki. Haka malam ya zauna ba bacci. Ka duba da ga duk wanda ya san malam ga yadda yake, kwana ake ana karatu, kwana ake ana karatu. Kuma irin littattafai da malam ya akwai wanda ya ɗauko su ma sun ragargaje saboda duba su. Kaga littattafan wasu jihadi ne gaskiya sai an zage dantse haka a haka ba zai yi ba. An gane ko? Sai an zage dantse. Wala akwai wata ƙariya da ta faru, zan faɗe ta ne wannan ta hadisan bini matallahi. Watan Tuhfatul Hukkam, wannan littafi na wanda ake cewa asiriya, wanda yake cewa farkon bai da cewa alhamdulillah da zai ya kari wala yuqra alai. Wannan littafi kusan ya haura baiti 1000, kusan baiti ya haura baiti 1000 akan malam yake gaba ɗaya. Ta fi sabbi ne matallahi. Akwai sanda aka yi mun izini muna karanta littafin domin cewa gaskiya shi daman shi za a yi tarihi sai dai a haƙurin ji. Yawwa, wani abu za ka je an zo sai ga kamar ko mutum yaban kansa yake wani abu, domin ko kuskure kai sai ka faɗa haka tarihi yake. Shi tarihi baya yin afuwa. Wala tun da nake da malam ban taɓa sa littafi haka zikau da kaina ba, ban taɓa sa ba. Ban faɗa wanda zai tsarkake kaina ba, sai abin da malam ya ce wallahi shi nake sa, ban taɓa sawa ba. Kuma wani zubin ma ina tsakiyar jan karatu sai malam ce tsaya nan haka zan tsaya.
Za mu ga wanda za su kwasa wani ma shafi uku, amma da ya ce sa tsaya nan sai tsaya. In na sauke littafi kaza wanne zai sa ya ce sa kaza. Da yawa a lokacin akwai littafan da ake zuwa da su. A babi na zahiri ina da sha'awar ko wace zan sa, ban taɓa sa su ba. To akwai sanda malam ya zo ya sa mun wannan tufa nan ina karatu domin ta dusa mene lahi na karanta wannan tufa a gurin malam daidai gwargwaro farkon ta har zuwa ƙarshe. Da wani daga cikin ma'aikata ne daga cikin ma'aikatan shari'a, ba zan iya tunda a lokacin shekarun da ɗan dama ba zan iya cewa ga irin muƙaminsa ba. Ya ga ina ja malamin inda yake fassara ta, sai ya kalle ni, sai ya kalli malam ɗin, sai ya ce wa malam ɗin, ya ce wannan yaro da za ka ba mu shi, ai akwai kwas ɗin da za mu ɗan sa shi ko alƙalanci ma sai a masa. Wallahi ta dusa bini mutallai abin da ya ce kenan. Sai malam ya ce a'a, wannan ba nan ya kama ba, hanyar ku yake ba, ba kan ta yake ba. Abin da aka kenan, abin da aka kenan. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara mana haske. Mutazin nabi Allah ya ƙara mata ƙyalƙyali da alƙalar manzo Allah. Wanda suke wannan kwamiti da wanda suke shishire wannan, Ubangiji Allah kai mana albarka da mu da su baki ɗaya. Malam Allah ya ƙara masa kusanci da annabi. Malam Allah ya ƙara masa kusanci da masoyinsa. Dukkan wanda ya halarci wannan guri mai damuwa Allah ka ɗauke, Allah ka ɗauke damuwa. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Allah ka bar mu da shugaba, Allah ka bar mu da shugaba. To ala ayi halin ba tsawaita zan ba wannan bayani, watan sai dai a karɓe shi da haƙuri. Yawwa, sai dai a karɓe shi da haƙuri gaskiya, tunda akwai gayayyen mu da a zaune kada wanda abu ne tabarukan za a yi ta yin sa kuma wata sai a yi ta jin wasu bayanan. Eh, Allah ya saka da alkhairi. Khalifa Allah ya ƙara lafiya. Dukkan jagorori hidindimu da ake Allah ya ƙara albarka da alfarma sai na Rasulullahi. Duk inda abin da malam ya kafa ya asasa shi, Allah ya ƙara gurin ƙyalli, Allah ya ƙara gurin ɗaukaka, Allah kada ya gajiyar za a ƙadarin manzo Allah. Kuma wayannan abubuwa da kuke ganin sa wallahi so mun taɓa ne. Nan gaba wani zai zo daga wata gurin, wata nahiyar ba mu ba, zai iya zuwa da bayanan malam wanda mu ba mu san shi ba. Za a ga cewa da yawa akwai wanda suke bayani akan waliyai wasu ba su zamani da su ba. Wannan kuma shine gaskiya al'amari. Kuma Allah zai mana haka, kuma haka Allah yake yi. Dukkan wanda suka yi hidima ga janibi nasa da masoyinsa haka abin yake. Za a iya samun wasu ma daga wasu nahiyar su yi littafi ma su kawo ba tare ma da sun ga malam ɗin ba. To Allah ya saka da alkhairi. A yi haƙuri da abin da aka ji, abin da muka yi daidai Allah ka ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Waj'al lana min kulli dhiqin faraja, kulli hammin wa bala'in makhraja. Waj'al lana min kulli dhiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Ya rabbi ya rabbi ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma mara ya wasi al-karam. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.